Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwancina na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda nan take da jin zancen Ma'isha sai muka koma muna dariya muna hawaye kamar Amma ce ke magana. Dama Ma'isha akwai iya ba da labari, ga shi ba ta mantawa, yanda ka faɗa abu haka za ta ba da labari. Haka muka yi ta hirar Amma har dai na sa Ma'isha a tsakiyarmu. Muka kwanta abinmu har barci mai nauyi ya kwashe mu. Sati 2 da rasuwar Amma, cikin kuɗin sadakina na ƙara jarin sana'o'ina. Cikin sadakina na canza wa su Minat makarantar kuɗi, aka yi musu transfer a secondary school mai sauƙin kuɗi. Sun fi na gwamnati karatu, ni kuma ba ni da burin da ya wuce su yi karatu. Komai har su uniform na yi musu, har kala huɗu-huɗu, su school bags, littattafai da sauransu. Haka na yi mana sababbin ɗinkuna masu ɗan kyau. Na ƙara siya mana abincin gida domin tuni na cire rai da auren da na yi. Na gama tabbatarwa cutata Ayaan ya yi, saboda haka kawai na yi watsi da wani aure. Na manta ma ina da igiyar aurensa sam, duk da cewa abin na raina, amma na haƙura. Na rungumi rayuwarmu. A ce an fi sati 2 da ɗaura aure amma kamar wanda ya auri karya. Ai idan da gaskiya yake sai ya zo ya biya ni kuɗin kasuwancina da na yarda na aure shi bisa sharaɗi. Haka na kwashe wata guda da aure amma babu labarin Ayaan. Abin takaici kuma duk na ƙarar da kuɗin sadakina. Ga shi kuma sana'ar tawa yanzu sam ba ta tafiya, ba kuɗi a hannun mutane. Sai a yini guda ba a zo an ce za a siyi ko wake ba. Duk na shiga damuwa ina tunani idan komai ya ƙare mana ya za mu yi? Ya za mu yi? Ina zan sa kaina? Abin da ya dame ni shi ne na yi nadamar halayena na algus a sana'ata. Tuni yanzu tsakani da Allah nake yin ta, ba na ƙara komai mara kyau. Kuma istighfari nake yi Allah ya yafe min. Amma kuma da na gyara halina sai ma na daina ciniki. Komai ya taɓarɓare ba riba. Lokacin kuma da ba na yin ingantacce komai tafiya yake min daidai, ina samun ciniki da riba. Ikon Allah kenan. Yanzu kusan duk sun karye ma idan ya ƙare sai dai na ɗiba a cikin sadakina. Na ƙara dama duk kuɗin ma sun ƙare saboda na yi mana abubuwa ciki da dama. Sai da na yi da na sanin canza wa su Minat makarantar kuɗi. Yanzu da uban me zan biya musu idan shekara ta ƙare? Ni dai haka nake ta yawon saro kaya da siyarwa ina sana'ata tunda ba labarin angon. Ni kuma ba zan je gidansu ba. Ga rasuwar Amma kullum sabuwa ce a wajenmu, koyaushe muna kuka muna tunaninta. Yau Juma'a na kai wata 1 da sati 1 da aure. Haka kuma rasuwar Amma. Tun safe na sallami su Minat suka tafi school, Uwaliya ma ta tafi gidan da take aiki. Ni kaɗai ce a gidan. Sai da na gyara ko'ina da ke gidan fes-fes tare da kunna turaren wuta. Na kunna turaren wuta har toilet, sannan na dawo tsakar gida jikin rijiyar gidanmu. Ina wanke mana kayan sawarmu ina shanyawa. Ga girki ina yi, jollof ɗin shinkafa ta ji kayan haɗi har da kifi, saboda ba mu da yawa shi ya sa girkinmu ke daɗi. Sai da na cika igiya da kayanmu, kana na shanya tare da ƙara wanke wajen. Kwashe abincin na yi a wani food flask mai ɗan kyau saboda na siya mana set biyu. Lokacin da na kalla na ga ba ni da abin da zan yi, kawai na kwashe 'yan kuɗin da suka rage min. Na zuba a cikin aljihun tight wandona na ciki. Saboda ni duk tight ɗin da nake sawa cikin kaya to sai na kai wa wata tela ta ɗinka min aljihu da zip a jikinsa. Saboda ko ina zan je a duniya da kuɗi a jikina kaf nake tafiya. Tun Amma na da rai, bare yanzu da nake tsoro kar na bar su a gida wani cikin 'yan iskan gari su shiga su yashe mu tas mu rasa inda za mu yi. Shi ya sa kamar mai aikin hajji kuɗina na jikina, wanda zan yi amfani da su kawai nake riƙewa a hannuna. Kulle gidan na yi tare da tafiya gidan ƙawata Nawwara saboda tana ta zuwa ni ba na zuwa. Da sallama na shiga muka gaisa da ummanta tare da yayanta Hammad. Tun da na shiga Hammad yake ta kallo na har kunya na ji. Umma ta ce, "Shiga ciki mana Mufida, mutuniyar taki yanzun za ta dawo ai." Ina zaune sai ga Nawwara ta dawo, dama salat aka aike ta ta siyo.
Da gudu ta faɗo falon tare da miƙo min hannu muka tafa, ta ce, "Shegiyar gari, sai yau za ki zo?" Na ce, "Ke dai bari, ba lokaci wallahi. Yanzun ma don kar na karya alƙawari ne na zo miki. Sauri nake na koma kafin su Minat su dawo. Kin san yau Friday." Nawwara ta ce, "Haka ne uwar mata, wallahi ina tausaya muku, musamman ke da kike komai. It is not easy a ce kamar ki kike kula da gida just 17 years. Ni abin da ma ya dame ni Mufida, auren nan naki, kin ji yadda ake gulma a unguwa? Dan abin ya shafe ku ne ba za a yi a gabanku ba. Wasu sun ce ƙarya ne dama. Wasu kuma sun ce auren kuɗi kika yi saboda son abin duniya. Ga shi wai ya gudu ya ƙi zuwa, ko kallon ki ba ya yi. Wasu ma sun ce Bature kika aura, wasu kuma wai ciki ya yi miki shi ne aka zubar don kar a gane shi ne aka ce ya aure ki. Wasu kuma suka ce ai ana ɗaurawa ya samu ya kwanta da ke shi ne ya fece. Ke kuwa ke kowa da abin da zai ce." Murmushin takaici na yi, na san ni na jawo wa kaina, sai na ce can da matsalarsu. Za su gani ai wata rana gaskiya za ta yi halinta. Yanzu gulma ba ƙauye ba birni kowa yin ta yake yi. Ita kanta Nawwara ƙarya take ta ce ta san sirrina. Ni da ma can ban damu da ƙawaye ba bare duk sirrina na kwaso na faɗa musu a dinga gulmata. Saboda mutum mugun ice ne. Wani jira yake yi ya ji sirrinka ya je ya yi ta yaɗawa a duniya. Shi ya sa ni ba na so wata ta faɗa min sirrin rayuwarta, kuma ni ma ba zan faɗa miki nawa ba. Kawai a yi hirar duniya. Duk inda mutum ya kai da gulmarsa ba zai ce ya san sirrin gidanmu ba. Shi ya sa ko ita Nawwara ta yi ta yi ta ji gaskiyar aurena da halin da nake ciki, amma na ƙi. Sai 'yan uwana, su ma kuma haka Amma ta tarbiyyantar da mu, sirrinmu iya mu kawai family. Share zancen Nawwara na yi na saka wata hirar can ta duniya daban. Daga nan na miƙe na ce 'yan makaranta sun kusa dawowa, ni zan wuce. Hammad yana jin haka ya miƙe tare da fitowa waje, sai da ta rako ni har waje muka yi sallama. Ina cikin tafiya sai ga Hammad yana cewa, "Mufida." Na amsa a mutunce, ya ce, "Wai da gaske kina da aure don Allah?" Na ce, "I, da gaske." Da gaske ne ko da wasa? Ni fa ban yarda ba. Na dawo daga sabis na ji labari. Murmushi ne na ce, "Wallahi yaya Hammad da gaske ne." Ɓata rai na ga ya yi tare da cewa, "To gaskiya wannan ba mijin kirki ba ne. Ki sa ya sake ki kawai. Ai gwara ki zauna ba aure." Na ce, "To idan ya sake ni wa zan aura? Ni ina son mijina, ba zan iya rabuwa da shi ba, komai shi yake ɗaukar nauyinmu." Hammad ya yi wani dariya kamar bos ya ce, "Sannu 'yar ƙarya. Da ba a san asalin balbela ba da sai a ce daga Masar take. An ce mai kuɗi ne, ya aka yi kike sana'a kina ci da kanki? Wa ya taɓa ganinsa ya zo wajenki? Maƙaryaciya, rufa miki asiri zan yi, ki sa ya sake ki na lallaɓa na aure ki. Ku ba gata ba, ba 'ya'yan uban kowa ba, sai shegen iya yi, wai ku kyan da kuke da shi ne yake ruɗar ku ko? Ni ma fa ba ni da haƙuri wata rana." Na ce, "Ina ganin mutuncinka Hammad. Kar ka bari na yaga ma mutunci a unguwar nan. Ka gyara kalamanka, ni yanzu mai daraja ce da tsada domin ina da aure. Kuma da a ce ka san wa nake aure da sai ka raina kanka tare da yin nadamar kalamanka. Ni na fi ƙarfinka wallahi ko a ce ba ni da aure. Hankalinka da nutsuwarka sun min kaɗan a matsayin mijina." Ina faɗar haka na juya cike da raunin zuciya. Ina son fara kuka. Dam gabana ya yi mugun faɗuwa ganin motocin Ayan sun kai su bakwai a jere a ƙofar gidanmu. Juyowa na yi na kalli Hammad kana na ce, "Ga ɗan halak can. Zo ga mijin nawa sai ka mutu." Na juya ina tafiya na bar shi nan tsaye. Kusa da inda suka yi fakin akwai mai salad. Ba ruwana na tsaya na siya mana salad da tumatir. Sannan na riƙe ledar zan shiga gida. Muryar su Minat na ji da fara'a suna, "Sista mun dawo, ina kika je?" Da sauri suka ƙaraso tare da rungume ni, ina musu kiss a goshi domin mun saba da hakan. Maisha ce ta karɓi ledar salad da ke hannuna, ni kuma na karɓi jakunkunan makarantarsu. Muka nufi shiga gidanmu. Ko kallon motocinsa ban yi ba, yana ciki duk abin da muke yi yana kallon mu. Ya sha mamakin ganin ko kallon motocin ban yi ba, kuma ya san na gane shi ne. Sai ma gida ya ga mun shige. Ni kuwa cike da baƙin ciki na banko ƙofarmu da ƙarfi da niyyar na rufe don ubansa tunda bai da mutunci. Ni ma zan nuna masa abin haushi da kunya. Abin haushi da kunya kawai sai ƙofar ta ɓalle ɓaras ta faɗi ƙasa rigigib. Ai kuwa har securities ɗinsa sai da suka ɓarke da dariya. Yanda na shiga gidan cikin fushi da hassala tare da mako ƙofar kuma sai ta ɓalle.
Ayaan ma sai da ya dara duk kuwa da ƙuncinsa. Muna shiga na taimaka musu suka cire kayansu. Na ce su je su yi wanka mu yi sallah sai mu ci abinci. Shi kuwa Ayaan ganin masallaci za a fara sallar Juma'a sai ya ce su je su yi sallah sai su dawo. A nan masallacin unguwarmu suka yi sallar. Kafin su fito na gyara salad na yanka mana. Bayan mun yi sallah na zuba mana a tire ƙato. Kun san dai akwai ci ni kam. A tsakar gida saman tabarma na wani baje cinyoyina, sanye nake da vest red. Sai siket ɗin atamfata ya yi mugun ɗame ni. Ga ni da hips tare da tudun mazaunai kamar babbar mace. Haka ne wani cas da ni, ga skin ɗina jajir da ita. Fara ko ɗankwali ban ɗaura ba saboda ni dama a gida bai dame ni ba. Jelar gashina har ya so wuce tsakiyar bayana. Sajena da gashin gaban goshina sun kwanta luf. Ina ta ba wa su Minat abinci a baki kamar wasu yara. Ni ma ina ci, su ma suna ba ni, muna hira. Wani yaro ne ya shigo da sallama wai Mufida ta zo, sauri yake zai tafi. Na san ba zai wuce Ayaan ba, cike da masifa na ce ka je ka ce ba ta da lokacinsa. Yaro ya je ya faɗa, sai ga yaron ya dawo ya ce wai idan ya iske ki sai kin gwammace kiɗa da karatu. Mufida ta ce ka ce na ce ya zo ɗin ko ma mene ne ya yi idan zai iya. Yaro ya ce ni dai tsoro nake ji, ba zan iya faɗa masa ba. Mufida ta ce to don uwarka ni ce sa'arka da za ka zo ka faɗa min? Fice min a gida. Yaro ya fice da sauri yana kuka, Mufida ta zage shi. Can sai ga Oga Ayaan da kansa ya shigo gidan cike da ɓacin rai, yana huci kamar an ce wani ya mutu, yanda yake ƙunci. Yanda ya haɗu yau ba a cewa komai, ya yi masifar kyan da ban taɓa gani ba. Cikin ƙananan kaya yake haɗaɗɗu, duk gidanmu ya gauraye da ƙamshinsa. Wani kwarjini ya min, tsoronsa ya kama ni, na fara da na sanin maganar da na faɗa masa. Ma'isha sarkin surutu ta ce sista ga shi nan ya shigo, ko shi ne mijin naki? Minat ta kalle shi ta kalle ni, haka take yi sannan suka ce ina yini. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce I'm fine, tare da ƙare min kallo ta ƙasan ido. Ni dai na ci gaba da ba su abincin a baki ina cewa ku ci abinci, akwai islamiyya fa kun sani. Ganin su Minat a ransa ya ce har ƙanne gare ta ashe. Muryarsa na ji yana cewa ina mom naki? Cike da zafin rai na ce ta je inda ka aike ta. Ba wannan ne ya kawo ni ba, ina da aikin yi, ki zo mu yi magana da ke. Mina ta ce sista ki je mana. Sai da na ɗebi abinci a hannuna sannan na miƙe da abina ina ci kamar mayya. Ya kalle ni yana mamakin jarabar cina, ko macijin ciki ne da ni oho. Hannuna da shinkafa a ciki na dunƙule shi na ce shigo wannan ɗakin. Ya wani yatsuna fuska yana taɓe baki. Haka dai ya shiga yana wani maƙale jikinsa irin zai kwashi datti. Ji na yi ya ce ba a gidanmu za ki zauna ba yanzu, wani gidan za a kai ki daban. Ki yi fixing date ɗin da kike so, su Abi sun ce ba yanzun za ki shiga family house ba sai nan gaba. So gidan da na kai ki rannan kika gyara, so gidan da na kai ki rannan kika gyara nan za ki shiga, ki sanar wa mom naki. Wani farin ciki ya kama ni kamar na taka rawa. Wannan haɗaɗɗen gida ga kayan daɗi zan ci na ƙoshi. Ban san sanda na fashe da murmushi ba. Tare da cewa wannan gidan mai kayan daɗi. Sai kuma wani baƙin ciki ya tsaya min, wato bai ma san Amma ta rasu ba. Kuma ko irin ya ce min ya mai jiki ko ta warke sam. Na ce ai ko ya mai jiki ka ce min ko au ba ta warke ba. Kamar na mare shi haka na ji. Na ce to ta rasu, Allah ya ji ƙanta. Ya furta irin ko a jikinsa. Na ce daga ni sai ƙannena mu uku. Ya ce then kuma ni yanzun na fasa auren. Ka sake ni kawai ya fi min, ba shi da amfani sam. Murmushi ya yi daga tsayen ya ce kin makaro, kin ci sadaki kuma na biya kuɗin magani. Na cika alƙawari, dole ki cika min nawa. Don haka sai ki biya ni ko ki karɓi aure, zaɓi ɗaya. Hawaye ya zubo min da muryar kuka na ce mugu, ka kashe mana Amma za ka ce na biya ka kuɗi. Ai kai ne ya dace ka biya ni kuɗin diyyar Amma, kai ka jawo ta rasu. Da tuni muna nan da uwarmu. Kuma haka ake business ɗin? Idan ban da sadaki me ka bani? Bayan kai ka ce za mu ji daɗin duniya da kuɗin. Za ka yi wa ƙannena komai na rayuwa. Zan yi abin da nake so da kuɗi. Yanzun me ka yi daga ciki? Haka ake deal ɗin? Sai na fara gani a ƙasa tukun. Oya. Na miƙa masa hannu na ce miƙo kuɗin fara harkoki da jin daɗi first, mu fara murmurewa mu ma mu ji daɗin duniya. Sai na yarda ni ma a kai ni gidanku, kuma dole ka sai min injin markaɗe na dinga yi wa mutane ina samun kuɗi, domin maƙociyarmu da kuɗin markaɗe ta je Makka tare da keken saƙa kayan sanyi.
Bai san sanda ya yi dariya ba, matar da ke neman jin daɗin duniya kuma wai ita ce da markaɗe a inji. Ita a nufinta duk cikin jin daɗi ne, ba ta saba da daɗin ba to. Na ce kuma sai ka sai min irin abun nan na rannan mai daɗi, ka ba ni kuɗin kashewa. Ya ce nawa zan ba ki? Na gama tunanina na shirya masa mugunta zan ci kuɗinsa da yawa. Nan take na sosa kaina na ce 7,000 duk wata ɗaya. Kacal? Ya ce. Na hangame baki nufinsa ba su da yawa. Na ce 11,000 to. Ya juya tare da cewa get ready, next week driver zai zo ya ɗauke ku. Na ce to haka za a kai maka amaryar taka? Kai ba dangi ba kwalliya ba gyaran jiki? Ko haka ka ga ana yi ko kuma son kuɗi da tsumulmula ce ta yi ma yawa? Mene tsumulmula? Na ce ga shi nan haka, ga shi nan haka wai ake kasuwanci za ka tafi ko sisi ba za ka ba ni ba cikin kuɗina na business. Abinci ya ƙare haƙƙinka ne. Ba ni da vaseline ina son zan yi kitso. Ai sai ka kawo kuɗin ko? Ni tunanina ai na yi ne don na tatse shi kuɗi. Na haɗa masa mugunta zan cinye masa kuɗi su ƙare. Ya kalle ni tare da ɗaure fuska yana dariya a ransa ya ce nawa ne kuɗin? Na shirya ƙarya na ninka kuɗin na ce 2,000. Wata dariya ta kama shi amma ya matse. Ya zaro 2,000 sababbi ƙar ya ce ga shi. Na karɓa na ce tsaya na ƙirga domin kuɗi suna da doka tare da ƙa'ida. Na dangwali yawu kamar mai ƙirga wasu miliyoyi. Na ƙirga na ce sun cika. Ya yi hanyar fita daga gidan. Wai duk cikin jin haushinsa. Don na ƙona masa rai na ce amma wallahi girma ya faɗi. An faɗi ƙasa ba nauyi. Ka ba ni kunya kuma ka ba da guys. Ashe ma duk bogi ne da ake kurin ana da kuɗi, sai dai a kwashi motoci ana yawo a gari. A tambayi 2,000 ba ƙari ba komai. Ina laifin ka ba ni 3,000 ko ka kankaro girma da mutuncinka. Amma yanda na faɗa haka ka ba ni. A haka kamar gaske ana tafiya kamar ɗan sarki. A ji tsoron Allah wallahi Azara'ilu koyaushe zai iya zuwa. Ficewa ya yi da sauri saboda dariya ta ci ƙarfinsa. Bai so kuma ta ga haƙoransa. Yana dariya. Haka ya shiga mota yana dariya. Su kansu escort ɗin nasa mamaki suke yi. Ayaan kamar sa duk jarabarsa wata na sa shi dariya. Ko da ya fita ba su zarce ko'ina ba sai gidan Yarima Bobo abokinsu wanda suke shirya komai tare. Ni kuwa mamaki nake yi. Kamar sa duk kuɗinsa, wai yadda na tambayi kuɗin ba ƙari ba komai, iya 2K ɗin ya bani. Nan na ce bari ya dawo sai na gwada shi na ce ya bani ₦100 kacal na gani zai iya. Mina ce ta ce sista mijinki mai kyau ɗan gayu wallahi kin yi sa'a wannan irin kyau. Amma dai ɗan ƙasar waje ne ko? Kyan banza ne da shi Minat sai faɗan masifa. To Allah ya sa ya canza ya koma son ki sista. Ai idan mun je gidansa kwalliya za ki dinga yi ta jan hankali. Ki sace masa zuciya da wuri. Idan mun gan shi a gidan ko? Ai ba gida ɗaya za mu zauna da shi ba, main gidansu daban inda za a kai ni daban. Kuma ni ai ba son sa nake ba, ina ruwana da har zan yi kwalliya saboda shi. Sista ke har yau da sauranki. Allah ana Sista ke har yau da sauranki Allah. Ana gabas kina yamma, irin wannan ai abin a so ne. Baki na taɓe tare da cewa ke kar ki dame ni, me zan yi da shi? Auren kasuwanci na yi ba abin da ya dame ni. Ya ɗauki nauyinmu komai da komai mu ji daɗi shi kenan burina. Kallo na Mina ta yi tare da cewa sista ke ba kya sha'awar maza ne kamar wacce wanzami ya cire wa budurci? Ko dai ba a sani ba ne? Dariya na yi domin Mufida ta fi ni sanin duniya tana zuwa school. Na ce ba ki da kunya Minat. Ai ni ba na son wani namiji me zan ci da shi? Tir Allah ya kiyaye. Minat ta dinga dariya tare da cewa sista yanzu ko 'yar runguma ku yi bacci ba kya so? Baki na riƙe ina kallon ta na ce ke wanda nake gani a fim wallahi bai isa ba, idan ya ce ma zai min za a kwashi bala'i da 'yan kallo. Ke ni fa duk irin harkar nan ba ta damuna, gwara kuɗi kawai. Mina ta ce ni kuwa da ni ce na samu mai kyau haka, ga ƙamshi kuɗi komai ya haɗa, ai da an ga kwasar duniya. Ke Minat, yarinya da ke kike irin wannan zance? Nawa kike? Da nawa kika girme ni wai ma? Ki zauna kamar ba 'yar cikin birni ba. Ga ki a cikin birni amma kamar kina a ƙauye. Ai na ji tunda ku za ku zama 'yan birnin ba komai zan muku ko mene ne. Abin da nake so kawai na koma makaranta. Idan ya amince, amma ni me ya dame ni da wani love? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.